Lallai in kun san wani abu ƙwaya ɗaya mai barazanar ciwo a gangar jiki, to akwai kishiyarsa, shine magani. Ɗan uwa, abin da za ka iya ba wa kanka gudunmawa in an samu matsalar ƙonewar jini immediately. Dr. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. Sickle cell ciwo ne na gado. Akan iya samun in mahaifi yana da AS na blood ɗinsa, uwa tana da AS, to shine ake iya haifar yaro wanda genotype ɗinsa yake ba da result na SS. To in aka ce yaro SS ne, to ya zama carrier. La haula wala quwwata illa billahi alil azim. Babu karsashi da furzaji na ƙwayoyin cututtukan da suke raunana jini, ana samun karafkiyarsu ne a cikin mahul izam. In aka ce mahul izam, wato bone marrow. In ka ce bone marrow, shine ɓargon cikin ƙashi. Wato ina so in nuna cewa matsala ko zazzaɓi ko infection na ɓargo, to shine ya fi tayar da ciwon ainihin sikila ga dukkan mutumin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarrabe shi da wannan ciwo. Ciwon sikila wato shine gurɓatar jini. Gurɓatar jini shine ɓacin tubalin halitta, ana nufin cell. In sikila ta yi ƙarfi, ana iya samun ƙarancin producing ɗin samar da ƙwayoyin tubalan jini na red blood cells and white blood cells, wato fararen ƙwayoyin tubalan jini da jajayen ƙwayoyin tubalan jini daga ɓargo. To idan aka samu ta kama mutum, za ka ga wani lokacin tana kumbura mutum, wani lokacin kuma tana sawa mutum i dinga zuƙewa. Za ka ga yara in ta kama su suna ihu ɓangaren ciwon ƙashi ko ciwon gaɓoɓi da makamantansu. Za ka tausaya wa mai sikila saboda rashin samun sukuni a rayuwarsa. Babu shakka ƙasashen da suka ci gaba sun yi iya gwargwadon raba masu sikila da ciwon nan, sai suka gano cewa su canja wa mutum ɓargo shine solution. Mu kuma sai muka ga cewa likulli da'in dawa'un, ma anzalallahu da'an illa wa fi dawa, lakin alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Babu wata cuta da bata da magani, sai dai in ba a tashi haikan wajen binciken gano maganinta ba. Yadda za ka fahimta ya aka iya gano ciwon, to dabaru da wayo da ilimi da ƙoƙarin da ya sa a gano ciwo, to ya kamata a tada hankali haikan irin waɗannan dabarun da har aka gano ciwon, ya zama an gano maganin ciwon. Babu shakka Allah shine ɗaya ƙwallin ƙwal, babu abin da ba biyu ba ne. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tazakkarun. Dukkan komai mun halicce shi, in ji Allah, biyu biyu, ko kawo azantu da faɗaka akan babu abin da yake ɗaya tal. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci komai biyu, ya ce mimma tunbitul ard, abin da ƙasa take bunkuso da shi, sai me ya ce? Wa min anfusikum, da abin da wato gangar jikinku ko jikin halittu ta tashi, wa mimma la ya'lamun, da abin da ba ku san shi ba. Kenan lallai in kun san wani abu ƙwaya ɗaya mai barazanar ciwo a gangar jiki, to akwai kishiyarsa, shine magani. Ɗan uwa, abin da za ka iya ba wa kanka gudunmawa in an samu matsalar ƙonewar jini, immediately samu farar albasa da tufa a dinga markaɗa su, ana yin ainihin blending ɗinsu su zama narkakken Tufa da farar albasa ana bawa mai ƙonewar jini, jinin zai dawo kuma zai daina ƙonewa. Idan aka samu mummunan ciwon zafi a cikin jikin ɗan adam, ba ku ji can Allah Subhanahu wata'ala ina cewa innal abrara yashrabuna min ka'asin kana mizajuha kafura. Sai Allah ya ce ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Ai can wa yasqawna fiha ka'asan kana mizajuha zanjabilan. Kaga guda biyu ne, akwai inda Allah ya faɗi zanjabil, akwai inda Allah Subhanahu wata'ala ya faɗi kafur. To aka ce kafura ɗin nan shine eucalyptus, wato ganyen turare da ake kiransa dogon itacen fol. An fahimta ko? Shine turaren zaiti. To in ka ɗebo ganyensa, ka ɗebo citta ganyensa ɗanye, ka ɗebo citta ɗanya, ka jajjaga su, ka sa kanumfari, ka niƙa su, ka tafasa su. Idan ka tafasa su, to in dai mutum yana sikila, za a dinga haɗa masa su da jan soɓo da sukari, wato jan soɓo, citta, ganyen turare ana bashi. To insha Allahu za a iya samun natija wajen dakatar da wannan ƙara da ciwon da yake yi. Babu shakka, wato ainihin sikila na iya shanya ɓargo, kuma na iya ramar da ƙashi, na iya sanya jijiyoyi su ɗaure, na iya cutar da dukkan gaɓoɓi a cikin jikin ɗan adam ko guda nawa ne, na iya kawo matsala na rashin sukuni da kasa bacci da ihu da makamantansu da ɗaurewar jiki. Allah ka kiyaye mu. Wannan kamfani na Salihan Nur ya yi iya gwargwadon ƙoƙari da zai ba da gudunmawa wajen inganta jini. Ɓangaren bincike akan hematology, mun samu hemato a ɓangaren ilimin jini, mun gano abubuwa da yawa, ko mun gano me ake kira da ciwon sikila, wato amosanin cikin jini. Wannan kamfani na Salihan Nur ya yi bincike, ya fitar da magunguna waɗanda za su ba da gudunmawa matuƙa ƙwaran gaske dangane da bawa masu cutar sikila wato kariya da ainihin gudunmawa. Ko mai sikila yakan iya rasa ƙarfin sinadarin calcium a cikin jininsa. Kenan ƙwayar cuta ta ainihin sickle cells and anemia cells suna iya tauyaye ƙarfin sinadarin wato calcium a cikin jini. Idan aka samu banda su vitamin D, K da sauransu da sauran wasu sinadarai, to kaga kenan aka samu wannan, to za a iya ƙoƙarin haɗa wa mutum wato natural calcium wanda zai iya amfani da shi. Dukkan wannan cibiya mai albarka ta Salihan Nur Traditional Medicine, wadda ke cikin gan Kano, ainihin kan titin Mandawari, Gidan Kankara, number 530, ta tanaji wannan magani. Dr. Nura Salihu Adam, wanda ake wa lakabi da Salihan Nur.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi barakatu. Kamar yacce wasu suka sani cewa kamfanin Salihan Nur ya tanadar muku magunguna waɗanda suke taimaka wajen rabuwar mutane da cututtuka kai tsaye. Kamar masu matsala na hepatitis, kai tsaye mun tanadi maganinsu wanda yakan sa wannan matsala na hepatitis din da abin da ya shafi fatty liver da sauransu da abubuwan da suka shafi cututtuka da suke kama hanta, kai tsaye yakan mutum yakan rabuwa da su idan ya amfani da wa'annan magungunan. Sannan akwai magunguna da kamfani ya tanada wanda ya shafi masu matsalar rashin haihuwa ga maza ga mata, wanda in Allah da idan mutum ya yi amfani da su, ko da mutum yana samun low sperm count, to ko da zero sperm count ne, wannan magungunan suna samar da wannan sperm count din kai tsaye. Ga mata waɗanda suke samun matsalar rashin haihuwa wanda aka samu matsala na abin da ya shafi hormonal imbalance, to wannan kamfani ya tanadi magani da zai balancing hormone ɗinsu ya zamto suna samun haihuwa. Sannan kamfanin Salanu abubuwan dai suna da yawa. Idan ka zo za ka ga waɗansu magungunan ma daban da ba mu faɗe su ba. To da yawa kamfanin Salanur ya yi cikakken bincike wajen samarwa da mutane mafita ga lafiyar jikinsu.